An zaɓi tsohon Firaministan Senegal Usman Sonko a matsayin kakakin majalisar dokokin ƙasar a zaman taron da majalisar ta yi a yau. Musulmai sama da miliyan 1.5 ne ke yin hawan Arfa a aikin hajji na bana a yanayin zafin ranar da wuce maki 45 a ma'aunin Celsius. Amurka ta kai hare-hare da makamai masu linzami a kudancin Iran kan wasu cibiyoyin da ta ce Iran ɗin na ƙera makamai na nukiliya a ciki. An zaɓi tsohon Firaministan Senegal Usman Sonko a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar a zaman taron majalisar da aka yi a yau, kwanaki 4 bayan shugaba Diomaye ya kore shi daga matsayin firaminista. 'Yan adawa sun ƙaurace wa taron wanda suka kira yunƙurin juyin mulki na kundin tsarin mulki. Usman Sonko ya dawo majalisar dokokin da ƙarfi wanda dukkanin 'yan majalisar Pastef suka zaɓe shi duk da rashin jituwarsa da shugaba Basiru Diomaye, waɗanda suke cikin jam'iyya ɗaya ta Pastef. 'Yan majalisa 130 ne cikin 165 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da Sonko domin canjin El Malik Ndiaye wanda ya marabus a ranar Lahadin da ta gabata. Amurka ta kai hare-hare da makamai masu linzami a kudancin Iran kan wasu cibiyoyin da ta ce Iran ɗin na ƙera makamai na nukiliya a ciki. Hakan na zuwa ne duk da irin ci gaban da aka samu a tattaunawar cimma matsaya kan yaƙin da ake a Gabas Tsakiya. Amurka ta ce sojojinta sun kai hare-haren ne domin kare kansu a kudancin Iran daga barazanar da sojojin Iran ke masu. Tun farko dai an yi hasashen cewar kusan ana dab da kawo ƙarshen yaƙin bayan makonni na tattaunawa, kafin daga bisani Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kirarin cewar sojojinsa sun ƙarfafa kai hare-hare a Lebanon da kuma Iran. Musulmai sama da miliyan 1.5 ne ke yin hawan Arfa a aikin hajji na bana a cikin wani yanayi na zafin ranar da ya wuce maki 45 a ma'aunin Celsius. Mahajjatan daga ƙasashe da dama da duniya suka yi tururuwa zuwa dutsen na Arfa mai tazarar kilomita 20 daga birnin Makka. Bayan shafa tsawon yinin yau a dutsen na Arfa, daga bisani mahajjatan za su wuce zuwa Muzdalifa kafin wan shekare su fita zuwa jifar shaiɗan. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Rahotannin da ke zuwa mana na nuna cewar akwai alamun sake kafuwar hudda tsakanin Nijar da makwabciyarta ta jamhuriyar Benin. Kasancewar wata babbar tawaga daga Nijar a ƙarshen jagorancin Firaministan da ta halarci bikin rantsar da Romuald Wadagni, sabon shugaban ƙasar na Benin. Bayan kusan shekaru 3 na zaman doya da manja tsakanin ƙasashen biyu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a shekara ta 2023. Masu aiko da rahotanni na cewar a aiki babbar tawagar da shugaba Abdulrahman Tchiani ya yi zuwa jamhuriyar ta Benin wata babbar alama ce ta neman zaman lafiya da sabbin hukumomin na jamhuriyar. An ba da rahoton cewa wani jirgin ƙasa ya ci karo da wata ƙaramar motar bas ta ɗaukar 'yan makaranta a arewacin Belgium. Ministan harkokin cikin gida Bernard Quintin ya ce mutane da dama sun mutu, ko da yake zuwa yanzu ba a san adadi ba, a haɗarin da ya faru a Buggenhout Flanders, wani wurin mai tsaunuka da ke a yankin tsakiya na ƙasar ta Belgium. Firaministan na Belgium Bart De Wever ya ce ya girgiza sosai da wannan mummunar hatsari. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
An gaida Abdulrahman Hassan wanda ya fassara ya kuma karanto mana su a cikin shirinmu na rana.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a harkokin namu na yau za mu kawo muka rahoto da zai yi nazari kan abin da ya sa ake fuskantar karuwar hare-hare a jihar Kwara da ke Najeriya tun daga shekarar 2021, lamarin da a baya-bayan nan ke tayar da hankulan jama'a. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirinmu na siyasa da kare haƙƙin ɗan adam, sai shirin lafiya mai lafiya jari.
Kafin daga bisani makarantu wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana hamma da ra'ayoyin da za ku bayyana dangane da rahotannin da za mu gabatar muku. Kuma za mu ɗauko tushen rahotannin ne daga batun siyasa a tarayyar Najeriya. A wani abu da ke zama babbar nasara ga ƙoƙari na takara a zaɓe na baɗi, wata kota a Abuja ta ce tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan na da 'yanci na yin takara a zaɓen shugaban ƙasar na 2027. Mai shari'a Peter Lifu ya ce cin zarafi na tsarin shari'a ne ya kai tunanin sake shigar da ƙarar neman hana tsohon shugaban shiga a fafata da shi a zaɓukan baɗi da ke da matuƙar tasiri ga 'yan Najeriya da ke neman ceto. Tuni dai jigajigan cikin gidan jam'iyyarsa ta PDP suka ce Jonathan ya riga ya sai tikitin neman jefa, wato sake jefa malfarsa cikin fagen fafatawar neman kujerar mulkin Najeriya. Daga Abuja Ubale Musa, wato daga Abuja Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kama daga can cikin gidan PDP ta tsohon na shugaban ya zuwa APC 'yar mulki dai. Takarar ta Jonathan na da alamun tasiri cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ana dai kallon tsohon shugaban da idanun zama mutum ɗaya tilo da ke iya sake ɗora jam'iyyar PDP Saiti da tabbatar da ci gaban tasirinta cikin fagen na siyasa. Tun bayan rasa mulkin shekaru ɗaya har 12 can baya, PDP ta fara nuna alamun jan baya da ƙila ƙanshin mutuwa cikin fagen na siyasa. Umar Sande na zama jigon jam'iyyar kuma ɗaya cikin masu neman sake tabbatar da takarar ta Jonathan.
Ba daidai ba ne mutum a hana shi 'yancin shi na rayuwa. Ba sai lallai a zaɓen 2027 ba, a kowane lokaci mutum ya san cewa yana da 'yancin ya tsaya takara in yana so ya tsaya takara, ba wai a ɗauko wani dokan da aka yi bayan ya sauka a ce za a lakaba da ita a ce ita za a yi ba, kuma bayan kotuna wajen guda biyu sun yanke hukunci a irin wannan karan sannan a sake dawo da shi kotu, ana so a yi wasa da hankalin kotu.
Tun dai jigajiga cikin gidan PDP ke faɗin magoya baya sun yanki takardar izinin takara ga tsohon shugaban a wani abin da ke iya kaiwa ya zuwa ga takarar da ke da zafin gaskiya cikin ƙasar a zaɓen na baɗi. To sai dai kuma in har an cikin gidan na wadata na tsallan murna, akwai kuma tsoro cikin gidan na tsintsiya a inda takarar ta Jonathan ke iya kawo rabuwa a ɗaukaci na kudanci na ƙasar. Kama daga Jonathan zuwa Peter Obi ko ba Tinubu da kila Rotimi Amaechi dai. Kusan ɗaukacin jigajigai na masu takara a zaɓen na baɗe sun fito daga sashen kudanci na ƙasar. Sashen da ke da ƙuri'u mafi ƙaranci a ƙasar. Sannan kuma ke iya kaiwa zuwa rage ƙarfi ga shugaba Tinubu da ke da burin kaiwa ya zuwa zaɓen da ɗaukaci na kudanci na ƙasar na bayansa. To sai dai kuma duk da hakan, a tunanin Dr. Umar Tanko da ke jagoranta wata ƙungiya ta neman sake dawo Tinubu, ba matsala a takarar ta Jonathan.
Ba na zaton cewa zai yi wani tasiri saboda ƙuri'un kudu. Dama can in ka tuna zaɓen 2023 a nan yankin da shi ya fito, South East da South South, ba wani ƙuri'u muka samu masu yawa ba, ko Tinubu ya samu mai yawa, duk da haka ya nasara.
To sai dai kuma ko a cikin shirin da ta kaya cikin fagen na siyasa dai. Can a ɓangaren 'yan zaɓe dai, tsohon shugaban yana da babban aikin wankin suna da kila ma kimarsa cikin ƙasar da ke da babban sauyi yanzu haka. Rashin tsaro dai na zama na kan gaba a zuciyar ta ƙasar da suka sa kafa suka shure buƙatar ta ci gaba a cikin mulki na ƙasar a shekara ta 2015. Dr. Kabiru Lawanti dai yana shirin cikin fagen na siyasa.
Akwai mutanen da suke gani cewa a iya zaɓen wanda yake dan kudu amma wanda zai yi shekara 4. Ina ji wannan abun shine ya sa wasu yan adawa suke son Jonathan din ya dawo don ya yi shekara 4 ya kauce ya ba su dama su fito takara a shekara ta 2031. Kaga shi ba yana ɓangaren Bola Ahmed Tinubu bane, kuma yana kudu, kuma Kirista ne, saboda haka ya cika duk ƙa'idojin da suka sanya na goyon bayan ɗan takara. Sai dai babban matsalar da za a samu shine Jonathan ɗin nan ya dawo a wani lokaci wanda yake Najeriya nan ta canza. Abubuwa da yawa sun faru, daga kare-karen farashin man fetur, rugujewa tattalin arziki, sababbin rigingimu na tsaro. Saboda haka zai zo ya samu ƙalubale da yawa wanda yake a da can babu su. Najeriya ta yi matuƙar canzawa.
Ana shirin fafata a takarar da ke tafan a cikin yanayin da ke zama ba sabon ba a ɓangare na masu zaɓe na ƙasar da su kansu masu takama da neman mulkin. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun siyasa sai batun tsaro har wa yau a Najeriya. Ci gaba da fuskantar hare-hare na 'yan bindiga da ake yi a arewacin jihar Kwara na daga hankali bayan da a baya-bayan nan 'yan bindigar suka afkawa garin Yashikira da ke karamar hukumar Baruten. Shin me yasa ake fuskantar karuwar kai hare-hare a jihar ta Kwara tun daga shekarar 2021? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na da amsar waɗannan tambayoyi a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Jihar Kwaran dai ta kasance wacce ke ta fama da kai hare-hare na 'yan bindigar daji. Domin tun daga shekara ta 2021 da aka fara samun kai muggan hare-hare 'yan bindiga a yankin arewa da kudancin jihar Kwaran, an ga karuwa da ma zafafa kai irin waɗannan hare-hare ne daga shekara ta 2024 zuwa wannan lokaci, inda 'yan bindigar ke ƙara ƙarfi da ma canza salo na kai hare-hare da manyan ƙungiyoyi ke yi na afkawa hedkwatar 'yan sanda tare da kwasan makamai kafin su yi garkuwa da jama'a. Shin me ke faruwa ne jihar Kwaran ta zama wata sabuwar matattara ta 'yan bindigar daji da ke kai miyagun hare-hare na yanke ƙauna da zaman lafiya? Dr. Kabir Adamu ƙwararre ne a fannin tsaro kuma shugaban cibiyar Bikon da ke Abuja.
Na farko shine kasancewar jihar kusa da dazuzzuka manya-manya inda dama dai an san da 'yan bindigan nan suna zaune a ciki, da kuma kusantanta da jihohi inda 'yan bindigan suke kai hare-hare. Akwai kuma kusantanta da ƙasa misali irin ta Benin, inda a dazuzzukan da ke nan kan iyaka akwai 'yan bindigan nan a ciki. Dalili na biyu shine irin hare-hare da rundunar sojan Najeriya da sauran bangarori na tsaro suke kaiwa, wanda kusan ya canza yanayi na yaƙi da ake yi da irin waɗannan 'yan bindiga. Akwai bayanai da ke nuna cewa 'yan bindigan nan suna tasowa ne daga wayan wurare suna zuwa dazuzzukan da ke kusa da jihar Kwara ɗin. To ban cikin waɗanda ke yarda da wannan. Sa bisa daga masaniyanmu, akwai ƙungiyoyin nan dama suna da sansani-sansani a wannan wurin, ba wai sabbi ba ne, suna nan. Akwai bayanai da nuna cewa suna nan dama.
Malam Salihu Ɗantata ɗan asalin yankin Kayama ne, ɗaya daga cikin yankunan jihar Kwara da yake fama da irin waɗannan kai hare-hare. Ya shaida man halin da suke ciki.
Al'umman wuraren na Yashi Kira, na Kayama, na Woro da duka dai Baruten da Kayama local government suna cikin tashin ankula. Kayama, karaman hukumar Kayama zuwa Baruten wanda Yashi Kira yake district karkashinsa, abubuwan ta ɗanji sun ki karewa saboda na farko akwai boda tsakanin Najeriya da Benin Republic inda in sun ka ci su ba babbaka suke tserewa su shiga wurin. Bayan hakan akwai mahadinai wanda ake aka wanda ba bisa ka'ida ba.
Jihar Kwara dai na cikin jihohin da sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa suka bulla tare da kai hare-hare a cikin wannan shekara, musamman a yankunan Kayama da ke arewacin jihar. Wannan ya sanya nuna 'yar yatsa akan gwamnati, shin me take yi ne akan wannan matsala? Janar Christopher Musa shine ministan tsaro a Najeriya.
Lakurawa sababbi ne da suka shigo cikin ƙasa. Ana ɗaukar mataki a kansu. Shi yasa aka ce gara kafin su yi girma su ma a gama da su. Ana kan aikin waɗanda kuma yadda muke nuna don ba mu nuna ba ne. Sauran wurare su Boko Haram, su ISWAP da Aulun, har yanzu yadda muke magana mu ma ana ɗaukar mataki a kansu. Amma don Lakurawan nan ne shi yasa kowa ke magana me yasa nan, me yasa ba can. Yadda muke sojojinmu na sama da na ƙasa suna tafiya kuma muna murƙushe su sosai.
Ƙwararru na bayyana hatsarin da ke tattare da barin waɗannan matsaloli su riƙa yaɗuwa daga wani yanki zuwa wani yanki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana, baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn da kuma gidajen rediyo abokan hulɗarmu a wasu sassan Afirka. A yanzu haka za a iya sauraron mu kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Sunana Muhammad Tijani Hassan, kafin shirin ya ɗora bari mu ɗan sarara. Yanzu kuma sai batun shirye-shiryen babbar sallah. A jihar Diffa da ke gabashin jamhuriyar Nijar, halin matsi zai hana iyalai 'yan gudun hijira da dama yin yankan layya domin sauke haƙƙin Allah da kuma fita kunyar iyali. Sai dai duk da haka waɗansu iyalan kuma 'yan gudun hijira sun yi wa sallar ta bana tanadi ta hanyar 'yan dabaru na mata. Kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Musa Mani Turaki ya aiko mana daga birnin na Difa.
Daga cikin 'yan gudun hijiran na Difa wanda alamu sun nunar da cewa da wuya su samu sukunin samun abin yankawa a wannan layyar, da akwai Ma'aza Aliyu wanda ya fito daga Doron Baga, ɗan kimanin shekara 30 mai mace ɗaya da yaro bakwai, yana zaune ne a sansanin bayan Sonitel.
Dalili shine matsin tattalin arziki ya ritsa da shi.
Wanda yake da ƙarfin da zai layya shi yake yi. Mu dai mu muna nan muna kar har yanzu Allah bai ba mu ƙarfin da za mu yi layya ba. Kuma ga balle yanzu yanayin tsadar rayuwa kawai ake ƙara shiga. Dabbobin ma yanzu su kansu ƙara tsada suke. Kaga layya bata waje ba akan kawo baka da halin da zaka yi shi. Eh to, wanda yake da shi sai suna kula da waɗanda ba sa da 'yan taimako wannan kan duk wanda baya da yana buƙaci a taimaka mai.
Ita ma Hauwa Abdullahi na zamna ne a sansanin na bayan Sonitel. Ta saba yankawa, to sai dai wannan karan ta ci tuwon fashi saboda dalilan yau da gobe.
Yanzu halin da muke ciki, gaskiya halin da muke ciki, halin ba mu da abin layya, kuma ba za mu yi ba. In dai ba Allah ya muna wani buɗi na alheri ba, gaskiya ba za mu yi ta ba. Allah ya gani ba mu da abin da za mu yi. Muna da iyali kan ga munan yara kan bar da diya da jikoki duk suna nan cikin gida. Ba mu da dabara bana kam, dan dabara ta kucce muna wallahi. Babu ne, abin ya hi ƙarfin mu ne, ba mu da shi ne. Dan abin da muke sayarwa ma yanzu duk babu, ka ga mu zaune haka kawai da hannu.
A sansanin bayan Lycée Technologique na ci karo da wasu mata masu dubara irin tasu ta mata, kuma dubarar tasu ta ci. Adama Ibrahim, matar armi mai yaro biyar, na daga cikinsu.
Abin yanka gaskiya tunkiya da rago na siya na ajiye. Yanzu da aka ce layya ta zo, na ɗau tunkiya na je na saida in siyo ɗiya na kayan sallah in ka an ajiye. Idan na ka na ajiye, mijina ma bashi da labari. Rago ko na ajiye, ran sallah ya mu yi dubara mun ya ɗau mana shinkafar mu sai mu dafa mu ci. In aka ce miji yana mama ka tahi da kafar ka ka tsaya ya nemo, kai ka nemo, ku taru ku yi zaman rufin asiri, ka rufa kanka asiri, ka rufa mijinka asiri. Kuma kar ka ce zaka zuba miji ido. Don haka muke buga bugan nan, mu yi wannan, mu yi wannan, dan dai mu rufa kanmu asiri da ɗiyan mu, shi yasa.
Ita ma Fatsima Ibrahim, matar armi mai yaro takwas, ta yi irin dabarar tasu ta mata kuma ta fita kumiya.
To ni wallahi mijin na ma ba shi da shi. Ni nake yar sana'ata da yarana, noma yake, idan ya samo ya kawo mana abinci shi kenan. Da haka idan muka samu ragon mu bi muka ɗaure. Yanzu muka kai kasuwa mu siyar, mu sayi ɗan daɗe madaidaici mu kawo wanda za mu yanka.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To anan kuma ƙasar Saudiya ta shiga rana ta biyu ta ɗaukar nauyin aikin hajin bana. Duk da cewa makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran sun taɓa faɗawa cikin ƙasar sakamakon yaƙin Iran ɗin da ƙawancen Amurka da Isra'ila. Saboda haka ne ma aikin hajin bana ke gudana a cikin yanayi mai cike da ƙalubale tun daga lokacin da Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare kan wasu ƙasashen yankin Gulf da kuma Isra'ila. Khadija Ahmad Rufa'i ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
A yanzu haka ana ci gaba da tsagaita wuta a yankin Gabas ta Tsakiya, sai dai har yanzu ba a tabbatar da yadda zaman lafiyar zai ɗore ba. A ƙarshen makon da ya gabata, ƙasar Saudiya ta sanar da cewa ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda uku da ake zargin mayaƙan da ke goyon bayan Iran a Iraki ne suka harba. Wannan yanayi ya sa wasu ƙasashen da ke aika ɗimbin mahajjata zuwa aikin hajji nuna damuwa da farko. Misali, a watan Maris, ƙasar Indonesia, wacce ke tura mahajjata 221,000 bana, ta buƙaci alhazanta su dakatar da tafiya har sai an samu ƙarin tabbaci kan halin da ake ciki na rikicin. Sai dai daga baya Indonesia da sauran ƙasashen musulmi sun baiwa mahajjata damar tafiya tare da ci gaba da shirye-shiryen sufuri da sauran hidimomin kamar yadda aka saba. Gwamnatin Indonesia ta ce tana da tsare-tsaren kwashe 'yan ƙasarta idan buƙatar hakan ta taso, kuma jami'anta sun isa Saudiya domin taimakawa wajen kula da harkokin aikin hajji. Wani mahajjaci ɗan ƙasar Jordan, Hisham Almatane, ya bayyana cewa duk da tashin hankalin da ake fama da shi a yankin, bai hana mutane zuwa ba don cika burinsu.
شعور الإنسان بالحج مختلف، يعني أنا جيت عمره ما شعرت الشعور هذا.
Ya ce, abin da mutum yake ji yayin aikin hajji daban yake, ban taɓa jin irin wannan yanayi ba a rayuwata, wani yanayi ne na musamman sosai, kamar yadda aka sani, hajji ibada ce kuma farilla ce ga wanda Allah ya bawa iko, amma duk da haka kowa na son gudanar da shi. Muna godiya ga Allah da ya sauƙaƙa mana damar gudanar da aikin hajjin bana. Masana dai na ganin ba zai yiwu Iran ta kai hari kai tsaye a lokacin aikin hajji ba, domin wuri ne mai tsarki ga dukkan musulmi, sannan Iran ɗin kanta ƙasa ce mai tsarin addini. Haka kuma ana sa ran mahajjatan Iran kusan 30,000 za su halarci aikin hajjin bana dukkan rikicin da ake fuskanta a ƙasar. Sai dai duk da haka akwai fargabar yiwuwar kuskuren kai hari ko haɗura da ka iya faruwa sakamakon yaƙin. Kwanan nan Saudiya ta wallafa hotunan makamanta na kariyar sararin samaniya na Patriot wanda aka girke kusa da wuraren Ibada tare da nuna irin ƙarfin tsaron da take da shi. Masana sun gargaɗi cewa idan aka harbi wani makami a sama, burbushin na iya zubowa kusa da wuraren da mahajjata ke taruwa. Haka kuma jirgin yaƙi mara matuƙi na iya kaucewa hanya. Wasu kuma na tsoron cewa idan wani abu ya faru da cibiyar nukiliyar Iran da ke Bushehr, gurɓatacciyar iska na iya bazuwa.